Alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ta wani sai dangane da zakar da kai da ake yi idan Ramadan ya zo ƙarshe.
To.
Kamar wane kwanaki ne ya kamata a yi a shari'a, sannan kuma wa za a bawa, menene kuma gwargwadon abin da za a bayar da kuma wa za a bawa?
To. Shi zakka biyu iri biyu ce. Akwai zakka fidda kai, akwai zakkar dukiya. Ita ta dukiya akan nisabi aka aje ta ansiba. Ita kuwa ta fidda kai alar ru'us, kawuna aka ɗorawa. Ko yau aka haifi jinjiri ta hau kansa. Mutane ake fitarwa, mutum zai fitarwa da kansa, zai fitarwa da iyalinsa wanda ɗaukan nauyinsu yake wuyansa. Wannan shine a matsayinta. In wata ya zo ƙarshe ana fitarwa. Gwargwadon abin da ake fitarwa mudinnabi 4 ga kowane mutum ɗaya. Mudinnabi 4 ne. In mutum nawa ne a gida ko a fita musu da mudinnabi 4. Kuma ban san za ku yi wannan tambayar ba da na zo muku da mudinnabin da nake da shi har zuwa kan Annabi alaihi salam. Da salsalarsa da komai har ya zuwa kan Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu. To wannan shine mudinnabi da aka auna a gaban Annabi alaihi salam. Yakan dan samu bambanci kaɗan da wa'annan namu. Illa shari'a ba ta kallafa maka abin da ya fi ƙarfinka, wanda yake hannunka kawai sai ka amfani da shi. Sannan abin da ake bayarwa abincin da mutanen ƙasa suka fi ci. Kaga nan ƙasa za ka iya ba da gero, za ka iya ba da dawa, za ka iya ba da masara, za ka iya ba da shinkafa, za ka iya ba da wake, za ka iya ba da alkama, za ka iya ba da iburo. In akwai acca ma za ka bayar. Akwai inda suke amfani da tamba ma sai su iya ba da ita. Munan nahiyar kenan. Wata nahiyar kuma abincinsu dabino ne, suka ɗau dabinon suka bar yayi. Wani gurin ma daƙashi wannan da ake na madara ko ciku shi za su ɗauka su bayar. Abin da yake auna shi a cika wannan sai a bayar. To wannan shine zakka da kai. Amma ana iya fidda ita tun kafin Ramadan ya ƙare da kwana 3, in aka fitar ta yi, in ya rage kwana 2 ta yi, rage kwana 1 ta yi. Haka ranar sallah in ta zo a yi, amma kafin a tafi idi ake so a bayar. Malamai suka ce in har sai ka je idi ka dawo, sadaqatun mina sadaqati, kawai ta zama sadaka kamar sauran sadakoki. Haka ake son a sauri a fidda ita, a ba da ita ga wanda suka cancanta, ko miskine ake ba, mabukata su za ka bawa wannan abun. Kuma malamai ba sa son a ce ka ɗauki kuɗi ka bayar, kai kiyasi cewa kwanan dawa kuɗinsa ka zan ɗauki kuɗi. Abin da shari'a ta ce ayin shi ake. In ka ga ka yi amfani da wucin gadi substitute, to sai ba asalin. Komai girmama abin da Allah ya shimfiɗa ake fara yi tukunna. In babu ne ake koma babu larura sai ka ba da kuɗi kuma. Sannan kuma in za ka fidda zakar da kai ka bashi ita kaɗai. Kar ka yi wani kaɗi fili ka ce ko wurin haɗa masa da abinci fa ne, ba ruwanka. Iya abin da shari'a ta ce kai shi za ka yi. In ka bashi iya shi kenan, kana son wani abinci fa ne bayan ka bashi je ka bi shi ka ba ma, kar ka haɗa masa da ita. Malamai fiƙiwa ka ce haka ake ya kai wannan. Shi ne.
Allah ya saka da alheri.
Har sai an duba in kana da ai wannan ɗin ake so mudannabin, ai cika shi za a yi, ai cikatin tsire ko? A cikatin tsire ba cikar ruwa ba, shine cikatin tsire. To idan babu kwanan awo ɗin nan da ake auna gero da shinkafa, in ka cika guda ɗaya shikenan ya isa. Ya yi daidai da wannan mudannabi guda 4, ko da an samu yar tawaya gwargwadon abin da kake da shi kenan, ka gani sai ka abin nan cikar tsire. A cikar ruwa, a cikar ruwa fafaki ne yayi. Ko da yanzu fa ba ni fa da yake da fa mun yi awo, shi yasa A gidanmu an yi awo. Shi yasa duk na san sunayen abubuwa irin wannan. Na san su ɗan fari, su yajja da irin wannan na bogaji da wanda ba na bogaji ba, san fafaki da su cafiya, ka gani, da cikar ruwa da cikar tuntsire. Cikar tuntsire wanda ake cika shi ya yi tozo. Cikar ruwa ko wanda yake haka fafaki kawai ba zai, ka ruwa za ka zuba shi a kwano ne ya yi tozo? Ai ba zai ba. To shi ne, haka zaki. Shi, assalamu alaikum.